Allah wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mun samu labari cewa Allah subhanahu wataala ya yi wa Dr. Idris rasuwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ta'ala ya yafe masa kurakuransa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe masa, ya gafarta masa kurakuransa, inda ya yi kuskure ya saba wa abin da yake shine daidai. Muna roƙo Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Muna roƙo Allah ya gafarta masa. Muna roƙo Allah ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa. Kamar yadda aka sani, akwai saɓani tsakaninmu da Dr. Idris kan wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda muke ganin wajibi ne a yi aiki da waɗannan hadisai yadda magabata suka fahimce su. Kuma Allah ta'ala ya sani dukkanin martani da muka yi wa Dr. Idris akan waɗannan ba mu yi ba sai don kare addini, ba mu yi ba sai don bayyana gaskiya wacce muke da aƙida cewa ita ce gaskiya. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. In tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya inganta bayansa, kare ‘ya'yansa da zuriyarsa, ya musu albarka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lallai hakika zuciya tana cikin ƙuna, lallai idanuwa suna zubar hawaye, lallai hakika muna cikin damuwa da ɗimuwa da takaici da alhini na rabuwa da ɗan uwanmu, masoyinmu, ubanmu kuma malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa rasuwa a jiya. Allah maɗaukakin sarki ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka rahamshe shi, Allah ka kyautata bayansa, Allah ka sa jannatul firdausi ita ce makoma a gare mu da shi baki ɗaya. Ya rayu bisa ga jajircewa, ya rayu bisa ga tarkar dukkanin wani ƙalubale, ya rayu rayuwar da zaka iya cewa tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Sau da dama ina faɗa kuma ina wa kaina da kaina wannan bita, wato ba ɗabi'ar mutum bace zafi ko sanyi, ko mutum ƙanƙara ce shi, in dai ya ce zai ɗauki da'awar tauhidi, wallahi ko yana maka magana da dariya sai ka ji magana tana ƙuna tana sukarka. Ɗabi'ar tauhidi ce haka Allah ya yi ta. Annabawa ba wanda ya kai su tausasawa, ba wanda ya kai su haƙuri, ba wanda ya kai su kawaici, amma tun da Allah ya ɗora musu da'awar tauhidi ba wanda bai tsane su ba a duniya, ba wanda ba su yi wa ƙuna ba. To wannan ita ce ɗabi'ar gaskiya. Kuma haka ɗabi'a take, tana tadda hali. Za ka iya samun wani yana fin wani zafi, wani yana fin wani jajircewa, wani yana fin wani cijewa da kafiya akan gaskiya, har a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalli Abubakar da Umar, kyakkyawan misali kenan. Yaso da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce da Umar, kai ɗabi'arka tana da zafi, kai ɗabi'arka irin ta annabuwa na ce. Haka annabi yakan ce, kai kuma Abubakar ɗabi'arka tana da sanyi, kai kuma ɗabi'arka irin ta wane ce. To sannan mu zo mu ɗauki irin su Abu Zarul Gifari. Abu Zarul Gifari sai da manzo Allah ya gaya masa, ba za ka iya rayuwa cikin mutane ba saboda kana da ɗabi'ar zafi, kai idan ka ga gaskiya so kake sai an yi ta yau. Saboda zafi irin na Abu Zarul Gifari ya kai shi yana ƙalubalanta duk wani sahabi wanda ya aje abincin gobe a gidansa. Zai zo gidan Sayyidina Usman ai faɗa, dan me Usman zaka aje abincin gobe, dan me zaka sa riga mai kyau, dan me zaka yi kaza.
Da haka shi baya ajiyar abinci, duk abin da aka ci a gidansa da isha zai fito ya rabar, sai ya ce gobe kuma Allah zai bamu. To manzo Allah ya gaya masa haka, yace zaka rayu kai kadai, zaka mutu kai kadai, zamanka a cikin mutane ba zai yi daɗi ba. Da haka lokacin da Abu Zar al-Ghifari ya matsa wa Sayyidina Uthman, wanda ko shakka babu Uthmanu ya fi Abu Zar al-Ghifari a wajen Allah, amma Abu Zar al-Ghifari ya fi Usmanu zafi. Da haka a ƙarshe sahabbai suka yanke shawara, wannan mutumin mai masa gida a daji mu aje shi a can, dan ba zai bar mu zauna lafiya ba, yau yayi faɗa da wancan, gobe yayi faɗa da wancan. A ƙarshe haka aka yi wa Abu Zar al-Ghifari gida a daji aka aje shi. A can ya ci gaba da rayuwa a daji, ya ci gaba da rayuwa da shi sai matarsa. A ƙarshe ranar da ya mutu matarsa ta yi masa wanka, ta shirya shi, ta kawo shi bakin hanya ta tsaya. Wasu sahabbai sun yi tafiya sun dawo, ta ce ku tsaya ga sahabin annabi ku ya rasu, ku ɗauke shi ku yi masa sallah. To akwai mutanen da haka ɗabi'arsu take, ba a ganin amfaninsu da alfalunsu a cikin al'umma wani lokaci sai ba sa nan. Sayazkuruni qaumi idza jadda jidduhum wa fi lailatin zalma'i yubtaqadu al-badaru. Ko shakka babu irin waɗannan bayan Allah za mu ta tuna su, za mu ta alhinin su. To amma haka tafiyar take, inda duk suka tafi kowane mai rai kuma sai ya je ya tadda su. Ana haka Malam Ja'far ya tafi, ana haka Malam Albani ya tafi, ana haka ga Dr. Idris ya tafi. In ka kalle su zaka ga kusan ɗabi'ar iri ɗaya ce. Ɗabi'a ce mai zafi ta son sai an yi gaskiya, sai an yi daidai. Da haka lokacin da suke rayuwa faɗa suke da kowa, su yi faɗa da wancan, wancan ya faɗa da su, wancan, amma dai manufar ita ce gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ka ba su ladansu, kurakuransu Allah ka yafe musu, zunubansu Allah ka kankare musu. Kyawun manufa da niyya da suke da ita ta son su ga an yi daidai, ya Ubangiji ka cika musu ladansu. Inda suka yi kuskure ‘yan adam ne, Allah ka yafe musu. Mu kuma da muka yi saura bayan su, Allah maɗaukakin sarki idan tamu ta zo ka sa mu cika da imani.
Mun wayi gari da mutuwa ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da yake a Bauchi. Allah maɗaukin sarki ya karɓi ransa a jiya da daddare, wanda aka yi jana'izar sa yau da ƙarfe 10. Malam Idris Abdulaziz sananne ne sosai, mutane sun san shi. To Allah ya mai rasuwa a ranar Alhamis a jiya kenan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, Allah maɗaukin sarki ya yafe masa laifukansa da kurakuransa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa aljanna makomarsa, Allah maɗaukin sarki ya kula masa da bayansa, Allah maɗaukin sarki ya sa jannatul firdaus ita ce makomarsa, Allah maɗaukin sarki ya yafe masa laifukansa, ya yafe masa kurakuransa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa si mudkhalahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Yau mun wayi gari da rashin ɗaya daga cikin malaman sunna a ƙasar nan, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a jihar Bauchi. Malamin da ya fice akan da'awar sunna da faɗa da biɗa, kuma ya sha gwagwarmaya mai yawa a rayuwa. Babu shakka ma'abuta son zuciya da yaɗa ɓarna a aƙida za su yi farin ciki ƙwarai da mutuwarsa. Malaman sunna kuma a duk faɗin ƙasar nan za su ji ciwo, duk da yake yana da saɓani da mafi yawa daga cikinsu, amma saɓanin ba saɓani ne na aƙida ba. Don haka duk inda ahlus sunna suke a ƙasar nan suna alhini, suna damuwa da mutuwarsa. Mutuwar malamai kuma daman aya ce, sannan rage ce babba ga duniyar musulmi, domin malamai suke gwada ma musulmi hanya, suke ɗora mutane kan hanyar Allah, suke ba addinin Allah kariya, suke hana shi gurɓacewa, suke kare aƙidar musulunci. Dr. Idris Abdulaziz yana cikinsu. Allah ya gafarta kurakuransa, Allah ya fi kasawarsa, Allah ya ba shi ladan ɗawainiyar karantar da addini na tsawon lokaci da ya yi. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Yawa musulmi, kamar da aka sani, ɗaya daga cikin abokanmu kuma waɗanda suka shahara a fagen da'awa a wannan ƙasa, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah masa rasuwa jiya da daddare, kuma yau da hantsi an masa janaza. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya sanya albarka cikin zuriyar da ya bari. Yana da yaya da yawa, kusan 40 waɗanda ya bari, har ma da gyatumarsa a raye. Shi Dr. Abdulaziz aboki ne na da'awa. Mun yi karatu tare da shi a jami'ar Musulunci. Ni na je jami'ar Musulunci 1990, shi kuma ya je 1991. Ina jin lokacin da je jami'a kusan ni ya fara nema, saboda wasu dalilai na dacewar fahimta kan wasu matsaloli. Kuma mun zana da shi zama lafiya, zaman aminai na lokaci mai tsawo. Mun zama da shi a jami'ar Islama ta Madina har wajen shekara 5 da wani abu, kusan shekara 6. Sannan su suka dawo, sauran yan uwa wasu wanda suke can suka ci gaba da zama can. Dr. Idris Abdulaziz, duk wanda ya san shi zai ce maka shi mutumin kirki ne ga duk wanda ya amincewa halinsa, yana da kirki. Amma kuma mutum ne kuma da baya tsoron faɗa da kowa, matuƙar dai ya fahimci cewa mutumin nan ya tsokane shi ko ya tsokane addinin Musulunci, ba zai ja da baya ba, za a ci gaba da bugawa illa masha Allah. Duk wanda ya san shi ya san shi yana da wannan hali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, muna maimaitawa, ya gafarta masa, ya ji kansa, kuma ya ƙara haɓaka wannan da'awa tamu ta sunna. Dukkan adam mai kurakurai ne, mu ma masu kurakurai ne, shi ma da sauran abokanmu da suka rigaye mu zuwa gidan gaskiya, kowa na da kurakurai. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu kurakuransu, kuma mu ma idan lokacin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sannan insha Allah ta'ala, Asabar da Ladi masu zuwa, banda na gobe da jibi, muna da wa'azi a garin Ba'isa, a can ƙaramar hukumar, headquarter ƙaramar hukumar Kurmi. Kun san wurin yana da nisa. To wannan zai tilasta mana, muna da wasu motocinmu na da'awa guda biyu da muke son mu saya musu sabbin tayoyi guda takwas, wanda kuɗin zai ci naira 700,000, 700,000. Ina ko wani wanda Allah ya ce masa ya ba mu kuɗin gaba ɗaya, fa biya wani ma Allah ya saka masa da alheri, ko da mutum ɗaya ne. Amma yanzu dai muna gaya wa mutane, muna son a taimaka fi sabilillahi a sai wannan tayoyi kuma a ɗan wasu gyare-gyare ma har yanzu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Yau ma muna da wa'azi ko? Muna da wa'azi yau. A gobe muna da wa'azi gobe ko? A can anguwan Tukwane ɗin nan, kusa da gidan abin nan marigayi Bunu Bashir. To Allah ya taimake mu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.